A nan muka kawo ƙarshen wannan video display ɗin. Insha Allah za mu gabatar da CCD domin su yi mana ƙarfafawa da kuma jawabin godiya ga mahalarta. Insha Allah CD, bismillah insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. To da yake lokaci ya jaya, ba wani abu zami ba illa mace a godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya mana falala da wannan babbar ni'ima ta tunawa da al'amarin gida na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, musamman kuma tunawa da mai babban ɗaki sai da Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. In ba a manta ba, an zo nan an yi program na abin da ya shafi wafati, muka zo muka yi na haihuwa na Sayyida Khadija. Yau wannan kuma yana da alaƙa da 10 ga watan abin da ya shafi Rabiul Awwal, shine daidai da a lokacin da aka ɗaura auren ita Sayyida Khadijatul Kubra da manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su. Kamar yadda ruwayoyi mafi inganci suka tabbatar da cewa manzon Allah ya aure ta yana ɗan shekara 25, ita kuma tana ɗan shekara 24. To da yake ba tsawaitawa za mu ba, da fatan Allah maɗaukakin sarki duk wanda ya zo nan tun daga kansa har zuwa ga Annabi Adam, iyayensa, kai masa albarka da kuma ƴaƴaye, kuma sannan har wala wannan lokaci da muka sadaukar da shi, Allah ta'ala ya amfani da wannan lokaci namu a yaye mana kunci na farko rayuwar duniya, na ƙarshe a yaye mana kuncin rayuwar lahira. Allah ta'ala ya haɗa mu da Sayyida Khadijatul Kubra da mai gidanta da ƴaƴanta a matsayin masoya masu raya al'amarinsu, kamar da manzo Allah ya ce: "Uhyu amrana rahimallahu man ahya amrana." Ku raya al'amarinmu, Allah ya ji kan wanda ya raya al'amarinmu. To mun haɗu nan ne don raya al'amarin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi wa duk wanda ya zo wannan guri albarka, wanda ya infaki na kuɗi da na abinci da kuma lokacinsa da ya zo ya bada, to Allah ta'ala ya lillinka alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. In Allah ya kai mu na baɗi mai zuwa, shi kuma na san da yanzu abin da ya rage mana shine na batun wafati, tunda ba fasawa za a yi ba ko an daina yawwa, da kuma dai har wala haihuwa in ya zo da aure. In wasu nan sun tafi lahira, to baɗi za a yi wanda ya fi wannan da muka yi na bana. To Allah ta'ala ya albarka, ya mai da kowa gidansa lafiya. Da yake an ce abin hawa yakan ɗan yi wahala a nan, to amma muna roƙon Allah alfarma sai da Khadijatul Kubra komai namu ya sauwaƙe mana shi, ya kai kowa gidansa lafiya, ya yi albarka, ya magance gajiya, kuma Allah ya ba wa kowa mamaki. Allah ya ba wa kowa mamaki. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja wa ahlik adahum wa ayyid imamana Khamenei wa qa'idana Zakzaki wa ansur juyush muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma salli imamana Zakzaki wa ansurhu nasran aziza. Allahumma hafizu min bayni yadayhi wa min khalfihi wa an yaminihi wa an shimalihi wa min tahtihi wa min fawqihi. اللهم آته أفضل ما يأمل في الدنيا والآخرة في أدين ومحب برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مع الصلاة على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل.
To masha Allah, muna gode wa Allah subhanahu wata'ala. Duk da akwai sauran saƙo, kamar yadda ake gani, wannan video display ne wanda wakilan tashar UG Channel TV a matakin ƙasa baki ɗaya suka gabatar na wiladar auren Sayyida Khadijatul Kubra da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma insha Allah wannan bidiyon za mu sake shi a cikin wannan satin, daidai lokacin munasabar Sayyida Khadijatul Kubra da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda su suka faɗa, muna godiya ga dukkanin dakarun Maulati Sayyida Khadijatul Kubra a na ko ina da ko ina waɗanda suka sadaukar da kuɗinsu da lokutansu da dukiyarsu domin ganin wannan abin ya faru. Hakika bamu da abin da za mu ce sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Sayyida Khadijatul Kubra kuma ta karɓi wannan aikin da ake gabatarwa babu dare babu rana. Akalla wannan display ɗin shine display na uku a shekara. Dama a shekara mukan gabatar da display akan wafatin Sayyida Khadijatul Kubra, mukan gabatar akan maulidin Sayyida Khadijatul Kubra. Yanzu kuma mun cika burinmu, mun yi na walimar auren Sayyida Khadijatul Kubra da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun cika alƙawarin da muka yi wa Sayyida Khadijatul Kubra a wannan shekarar. Kuma Allah ya yarda a shirye muke da shekara mai zuwa ma mun ƙara ɗaukar wannan alƙawarin. Tun yanzu za mu ƙara gabatarwa. Tun yanzu mun yi alƙawari ga Sayyida Khadijatul Kubra, in dai muna da rai da lafiya, insha Allah za mu ƙara gabatarwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.